كفروا أن لن يبعثوا. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Za'amal ladina kafaru, mutanen Maka, kafiran Maka da waɗanda suke waɗansu Maka, Allah ya ce da Annabi Muhammadu ya zo ya yi musu wa'azi, ya yi musu gargaɗi. Za'ama, sai suka ɗarsa a ransu, ai wannan ma alƙiyamar da Annabi ke cewa, ai ba tun yanzu ake faɗata ba. Annabi Adam ya zo ya faɗa alƙiyama, ba tashe ta ba. Ɗansa Annabi shi su ya wa'azi, wato shi sa shi Annabi Muhammadu. Dole ma mu al'umma su gode wa Allah. Duk wani annabi da ka sani a baya ya gwagwarmaya imanna wa Allah la ilaha illallah ta dangin bayinsa, duk bayin sai fitar ba. Na taɓa gaya muku, Annabi Adam shekara 1000 yayi irin shekarun da ina wa'azi. A zamanin Adam, daga safiya zuwa magariba wata 3 ne, da magariba zuwa wayewa gari wata 3, aka ce ma da kwana goma goma. A zamanin Adam kwana ɗaya daidai yake a yanzu wata 6 da kwana 20. Irin wannan kwanakin ya shekara 1000, kalli su, yana gwagwarmaya. Amma ka san abin da ya samu? Mutum 40,000 daidai isa masu imani. Wasu ma suka yarda, an ce 10,000 masu yarda a cikin 30,000 zai je gabuwa da zai je da su kun Allah ranar kiyama. Ya shekara 1000, amma mutum 30,000 zai je wa Allah ga masu imani. Tsakanin kuma 'ya'yansa ne da.